Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah, abin da za mu faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da za mu yi a cikin maganganunmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu. A wannan magani da za mu bayar mai ɗimbin albarka da kuma nasarorin da ake samu a ciki, Allah, ladan da za mu samu, Allah ka haskaka kaburburanmu da na iyayenmu da na sauran bayin Allah da wannan mafificin lada. A ɗan uwa ko ‘yar uwa, basir kowane iri ne, basir ko mai tsiro, basir ko da na ajali ne, in Allah ya yarda ba za ka bar duniya ba sai ka rabu da shi da yardan Allah, matuƙar ka bi daki-daki duk yadda muka faɗa a yi wajen shan wannan magani da haɗa shi. In Allah ya yarda, basir kowane iri ne ya bar jikinka daga yau, sai dai ma ka taimaki wani. A ‘yan uwa masu sauraro na a wannan lokaci, ga waɗanda ba su riga sun yi mana subscribe ba, idan farkon zuwanka wannan channel namu kenan, to ka daure ka danna subscribe, ka danna alamun ƙararrawa, domin wannan ci gabanka ne da ni baki ɗaya da sauran al'umma. Sabida wannan tasha tamu tana ba da taimako daidai gwargwado ta yadda za mu magance cututtuka ƙananu da manya da suka addabe mu a cikin wannan rayuwa tamu. Kamar yadda muka alƙawaranta muku, yau za mu yi bayani ne akan matsalar da ta shafi duburanmu, wanda na tabbata ko kai ko ke ko ƙanwarka ko ƙanwarki ko matarka ko mijinki ko babanka ko babanki ko wani naka, na san yana fama da wannan matsala, kuma kai ma kana so ka taimaka mishi ko ke ma kina so ki taimake shi ko ki taimake ta, amma kin rasa yadda za ki yi. To, ga dama ta samu, kuma cikin ikon Allah, insha Allahu daga yau wannan matsala ta kau. A da farko, kamar yadda kuke gani, wannan ganye da kuke gani, ga gari-garin nan, garin har kala biyu, ba kowane irin ganye ne ba, sai gama garin ganye wanda a ko da yaushe muna yawan ta'ammali da shi, amma ba mu san ya za mu sarrafa shi domin magance matsalolinmu ba. Shi ya sa Malam Bahaushe cikin hikimarsa ya ce da magani a gonar yaro. Ta wata Hausan kuma aka ce rashin sani ya sa kaza ta kwan a kan damin dawa kuma tana jin yunwa. To, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da farko dai abin da za mu nema, za mu nemi saiwar sabara. Saiwar sabara. Idan muka nemo saiwar sabara, za mu wanke ta, sai mu kawo faranti, sai mu ɗaura ta, sai mu ɗauko wuƙa ko wani abu da zai taimaka mana wajen kankararta. Za mu yi ta kankare ɓawo-ɓawon da ke jikinta. Bayan mun gama kankare ɓawo-ɓawon nan da ke jikin wannan saiwar, sai mu ije gundarin itaciyan saiwan a gefe. Wannan ɓawon ba zubarwa za a yi ba, domin ɓawon shi ne maganin. Sabida haka wannan ɓawon za mu ɗauko shi, sai mu kawo ‘yar jar kanwa kaɗan, sai mu ɗan zuba, mu haɗa su, mu gauraya su, sai mu shanya su bushe. Idan suka bushe, sai mu dake su, su zama gari.
Idan muka dake wannan ɓawon ya zama gari, daga wannan lokaci za mu fara shan shi safe, dare, rana. Yadda ake shan wannan magani mai albarka shine za a dinga ɗiban cokali ɗai-ɗai, cokali ɗai-ɗai, a dinga zubawa a cikin ruwan shayi, empty shayi ba madara, empty shayi ba madara. Za a dinga zubawa a sha da safe, a sha da rana, a sha da daddare. In Allah ya yarda, basir komai tsuron shi, basir kowane irin girma ya yi maka, basir ko da a ce ka nemi magani, ka yi magani, ka yi magani, ba ka samu waraka ba, to in Allah ya yarda, Allah ya kawo lokaci da za ka rabu da wannan lalura har ma ka taimaki wani. Ni kuma abin da nake so shine ka yi min ko kuma ki yi min addu'a Allah ya biya ni da gidan aljanna. Na gode da sauraro na da kuka yi. Allah Ubangiji ya datar da mu baki ɗaya. Kamar yadda muka saba faɗa, idan kai sabon zuwa ne a cikin wannan channel namu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa sabida mu taimaki juna gaba ɗaya. Kuma hakan zai taimaka maka da zarar mun ɗaura sabon abu ba za ka sha wahalar neman shi ba, sai dai kaga kawai kana shiga ka yi karo da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Masha Allah, sadaqallahul azim.